Majalisar Dokokin Kano ta tsige mataimakin gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo daga muƙaminsa bayan kammala wani bincike da ta gudanar kan zarge-zargen da ake masa. Rahotanni sun bayyana cewa matakin ya biyo bayan zarge-zargen da suka haɗa da saɓawa dokokin aiki da kuma wasu batutuwa da suka shafi yadda ake tafiyar da harkokin mulki a jihar. Majalisar ta ce ta kafa kwamitin bincike domin duba sahihancin zarge-zargen, kuma bayan nazari da sauraron bayanai daga ɓangarori daban-daban, cimma matsayar tsige mataimakin gwamnan daga muƙaminsa. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu cikakken bayani daga ɓangaren mataimakin gwamna kan wannan mataki ba. Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin manyan jihohin arewacin Najeriya, kuma lamarin tsige mataimakin gwamnan na daga cikin manyan matakan siyasa da dokar ƙasa ta tanada idan aka samu saɓani ko zargin karya dokar aiki. Ana sa ran gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf za ta yi ƙarin bayani kan matakin da kuma matakan da za su biyo baya. Hassan Kabiru Cedar 'Yan Gurasa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.